Sallama irin ta addini na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Jabir.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah.
Kai.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Shikenan kuma.
Mana wato azuminmu na watan Ramadana, muna roƙon Allah dukkan alkhairan da Allah ya tanadi a ciki, muna roƙonsa ya zama mun shiga cikin waɗanda ake A za su cikin bayi na ƙwarai a wannan wata ya shige, Allah ya sa mun shiga ciki.
Malam Jabir. Za ka ɗan taya ni fa.
Yan uwa, falalar Allah yawa ne da ita. Allah ya tanadi falala mai yawan gaske. To bayan Ramadana ya shige, Allah yana nema a wajenmu da mu fito mu taru a wani guri mu zauna mu yi sallah raka'a biyu. Abinda Allah ke nema yau, duk wanda ya fito ba maganar nafila, ba maganar jan wani sunan Allah ko wani abu na jan na da. Abinda Allah ke nema shi ne takbirat, a zauna a yi ta yin kabarbari: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Abinda Allah ke nema kenan yau, a kai a kai ba abin da ake nema Allah ke nema. Akwai lokacin da Ubangiji yake bari wato kofarsa a buɗe, komai ma ka yi, amma akwai lokacin da kuma yakan ce ga abin da yake so. To idan ya zo ce ga abin da yake so, to sai ka ajiye naka, sai ka ɗau nasa ka yi, to a nan ka yi daidai. Amma in ya ce ga abin da yake so a yi, sai ka ɗauko naka, to ba ka daidai ba, dukkan sa kuma bai da kyau. Abin da yake so shi za ka yi masa. Muna roƙon Allah alkhairan da suke cikin wannan rana, Allah ya haɗa mu da shi. Wanda cikin alkhairan da suke cikin wannan rana shine haɗuwar mu a nan, mu zauna muna ta takbira, muna ta kabarbari. Allah zai turo mala'iku su ta zagaye duk inda suka ga irin wajen nan ana zaune ana ta takbira, kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi. Idan ana kai sai da su ne ba sai Ubangiji cewa mun samu, sai Ubangiji ya ce da su, to ku ce na duk wanda yake wannan wurin na gafarta masa. Shi yasa ake so idan mutum zai fito, ya fito da matansa da 'ya'yansa da baran gidansa, kowa da kowa, domin me? A samu wannan alkhairin na gafara. Ba wanda zai zo ya tashi ba tare da gafarar Allah ba. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya mu cikin gafara. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, aka ce: ya Rasulullah, idan aka zo yin haka, waɗanda suke mata, waɗanda suke al'ada, jininsu na al'ada, su kuma ya za su yi? Ya ce har su ma su fito. Saboda haka duk wanda ya zo masallaci ko wajen sallah ya bar iyalansa, to hala kana nufin su ma ba so su shiga cikin gafara. To ana so su ma a shigar da su cikin wannan alkhairin, su samu wannan alkhairin na gafara. Wataƙil an yi wasu abubuwa ko a azumi mun yi wani abu ko kafin azumi wanda Allah bai so, amma idan aka haɗu aka yi wannan, to sai mu haɗu da kankarar zunubi da gafara. Allah ya ce gaba ɗaya ya gafarta mana. Allah ya sa mu shiga cikin wannan. Sai mala'iku su ce da Ubangiji: ya Ubangiji, akwai waɗanda Musulunci komai ya ce a yi, sai ya koya shi daga farko har ƙarshe. Ba kawai ya ce a yi kaza kawai sai ya shiru kowa ya irin nasa ba, a'a, sai ya koya yadda za a yi, sai ya ce ga yadda za a yi daga farko har ƙarshe, sai ya koya ma yadda za ka yi. To abin da ake a farko mun gama da na farko, ladubba na farko mun gama da shi, shine zakatul fitri. Zakatul fitri ana fitar da ita ga wanda Allah ya sarewa. Ba a cin bashi saboda zakatul fitri, ba a cin bashi. Abinda ake nufi, duk wanda kaji an ce zakka, to ana nufin shi wanda bai da shi ba, babu shi a ciki. Saboda haka idan kana da shi, Allah ya sani, kai ma ka sani. Idan ba ka da shi, Allah ya sani, kai ma ka sani. Saboda haka in akwai dama sai ka fitar ka ba da. Idan babu dama, shikenan sai ka haƙura. Idan wani ma ya kawo ma, bai shige abin da za ka ci yau ba zuwa gobe, shi ma ka ajiye a gidanka ka ci abinka. Dan Ubangiji ya ce mana, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka duk wanda kaga ya sha wahala a sha'anin addini, to bai san shi ba. In ka san addini, to ba za ka wahala ba. Babu addini babu. Allah ya mana alkhairi, ya ba mu babban rabo da ba mu wato yarda mu zama musulmi. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Nawa ka bayar, shawara ka bayar, da Allah ya tashi yin halittarka, bai yi ka a dabba ba, ya yi ka a mutum, me ka bayar ko shawara ka bayar? Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Bayan ya yi ka a mutum, kuma ya yarda ka zama musulmi. Nawa irinka waɗanda ba za su lissafu, wanda wani ma ka san shi musulmin ne lafiyayye, da duk abin da kake da shi yana da shi, wani ma ya ɗara ka, amma an zara wannan ni'imar an yi shi ya zama kafiri. Kai kuma da aka yi ka wanda ba kafiri ba, ka zama musulmi, ba za ka gode wa Allah akan wannan ni'ima ba? Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya yi mana ni'ima da ainihin karrama mu, kuma muna mutunci. To ya kamata mu nema me Allah yake so, me Allah baya so mu bari. Abu na biyu shine za a taho wato wajen idi, abu da ake da buƙata shine a yi wato wanka. Wanka ake so a yi. Idan an yi wanka, an yi wato da cikin ladubba, an yi na biyu kenan. To bayan an yi na biyu, to sai a sa wato idan da sabon kaya, to shi aka fi so a sa. Idan Allah bai yassare ma sabo ba, to sai ka wanke. Wannan addini ne ya koya mana yadda za mu yi haka. To sai ka wanke, sa ka wanke kayanka, ka sa, ka shafa turare in da hali, in babu hali ka ɗauko kafa ka taho. Kuma an fi so idan za a taho idi a taho a ƙafa, a ƙafa aka fi so a taho. Idan ba za ka da wani dalili, to sai a hau abun hawa a taho. Kuma shine ladabi na biyu. Na uku, hanyar da aka taho wajen zuwa, to ko ba nisa, to idan aka tashi za a, in dai akwai wata hanya wacce za a iya juyawa a biyo ta ita saɓanin waccan, to ai haka, ba don komai ba, don ai koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar Abdullahi dan Umar, wata rana an gan shi suna cikin tafiya, sai aka ga ya tsaya. Da ya tsaya, sai aka ga ya jingina da wata bishiya. Ya tsaya, sai sahabbai suka ce, "Ya muka ganka nan? Lafiya?" Ya ce, "Ba komai." "Me yasa kai haka?" Ya ce, "Na ga annabi yayi." Ya gane me yayi, me yasa yayi, ya ga bai gane ba, kawai shi ma yayi. To haka ake so musulmi su zama kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a komi, a komi. Idan aka yi haka, to za mu samu wato nasara kuma da tsira. Abu na huɗu shine idan an zo ba nafila, da an zo zama Zama ake, idan an zauna kabarbari ake buƙata. Yau Allah abin da yake buƙata, ka ajiye istighfarinka, ka ajiye salatinka, ka ajiye hailalarka. A nan abin da Allah yake buƙata shine kabarbari. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ita za ka yi kai har a idar da sallah. Abin da Allah yake nema kenan. Kamar yadda na faɗa, akwai lokutan da Ubangiji yake sakin lokaci, yake sakin komai, ka yi abin da kake so a cikin ibada. Akwai kuma lokacin da Ubangiji yake cewa ga abin da za ka yi. To in ya zo lokacin da ya ce ga abin da za ka yi, to ka ajiye naka ka yi irin wanda Ubangiji ya ce a yi. Wannan shine addini. Ba na ga ya kamata na yi kaza ba, a'a, yaya Allah yake so a yi? Abin da Allah yake so a yi shi ake yi, ba abin da kake ganin ya kamata ka yi ba. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. To bayan an zo ana ta kabarbari, idan liman ya zo ana tashi a yi sallah, sallar na raka'a biyu. Ta farko bayan kabbarar harama za a yi kabbara guda shida. Kaga ka haɗa ta da kabbarar harama ta zama kabarbari guda bakwai. Kafin ya fara karatu za a yi Fatiha, a yi sura. Bayan an gama raka'a ta biyu, idan ya miƙe, to zai bayan kabbara ta miƙewa zai yi kabarbari wato guda biyar. Idan ka haɗa ta shida kenan. Ta farko bakwai, ta biyu wato guda shida kenan gaba ɗaya har kabbarar harama. To bayan an idar da sallah, to an sauke ɗaya, to saura ɗaya. Wanda da yawa jama'a idan an zo an yi sallar idi, ana idar da sallah sai kowa ya dinga naɗa abun suna tafiya. Al'umma, abin da ba ke nema shine mu kwaikwayon manzon Allah, mu kwaikwayi manzon Allah da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alkhairi ne babba a zo a yi idi. Alkhairi ne babba bayan an idar a tsaya a saurari khutba. Alkhairi ne babba a tsaya a saurari addu'a. To bayan an yi addu'a, liman ya yi sallah, an yi addu'a, to an gama wannan. Sai kuma wajen komawa, to kowa hanyar da ya biyo, to sai ya canja ta kamar yadda aka faɗa. To kafin waɗannan lokuta na faɗa cewa zakatul fitri da ake yi ga wanda yake da iko, wanda bai da iko to babu wannan, ya bar shi kawai, ba sai ka ci bashi ba. Ba bashi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka yan uwa, mu riƙe waɗannan al'amura. Sai kuma abu na ƙarshe daga cikin waɗannan na adabu, abin da aka daina nema wa yara albarka. Lallai ka tattara yaranka, ka koya musu yadda za su samu albarka. Amma yadda za su je wajen holewa, wajen morewa da shaye-shaye da zuƙe-zuƙe da hutu, wannan ba sai ka kai yaro ba, ko ba kai shi ba zai je. Amma albarka kai za ka nema masa kamar yadda kai ma aka nema ma. Yaya aka nema ma? Gwaggonka, babbanka, kawunka, da sallah an tura ka ku je ku gaishe shi. Ta iya yiwuwa da mahaifin. Waɗannan su wane ne, su wane ne, to Allah ya musu albarka. Yaya sunan wane, to Allah ya masa albarka. To shin ka ne wa yayanka haka? Idan ba ka yi musu, to ka cutar da su. Wannan yana cikin abu da yake damun mu, yake cutar da mu. Yara suna lalacewa ba tare da mun sani ba. Wannan albarkar muka daina. Wani yana nan a cikin dangin naka ba sani ba. Allah yana son sa. Idan ya ce da Allah kaza, Allah yi zai, ba tare da ka sani ba. To in aka zaga da su aka ce da ga wane ne, to Allah ya musu albarka, shikenan sai su zama masu albarka. A yi ƙoƙari a iyayi, a iyayi, a ga ya an koya musu yadda za su je su nemi albarka. An haɗa abu guda biyu. Na farko an nema masa albarka, na biyu kuma an kulla zumunci. Muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd.
Yan uwa, halin da muke ciki a ƙasar nan da abubuwa da suke damun mu, babu wani abu da za mu juya sama da addu'a. Yi ta addu'a, Allah ya yaye mana. To amma ita addu'a tana da wasu irin ƙa'idodi wanda da yawan mu ba mu sani ba. Ita addu'a ba kawai haka ake yi ba, tana da lokuta da ake ansa addu'a, kuma ya kamata ka san menene addu'a. Ita addu'a, da yawan an ce addu'a ta kasu kaso biyu. Akwai addu'a wacce ake ce mata du'a'ul mas'ala. Ya daga hannu yana roƙar Allah wani abu. Akwai addu'a wacce ake ce mata du'a'ul ibada. Addu'a ce amma ibada ce. Kamar me? Sallah, kamar azumi, kamar aikin haji, kamar zakka, kamar sadaka, kamar kyauta. Duk waɗannan sunanta addu'a, amma suna da ƙa'idodi. To a waɗannan lokuta, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana wani abu wanda idan muka yi shi za mu samu alkhairi a ciki, Allah zai fidda mu da cikin halin da muke ciki. Kuma kowa yana da ikon da zai yi. Shi Allah ba mutum ba ne, ballantana ka miƙa masa wani abu ya ce ya yi kaɗan. Naira 10 sai ta sa Allah ya ce ya baka aljanna. Naira 10 sai ta sa halin da kake ciki Allah ya ce na cire ka. Naira 10 sai ta sa ‘ya'yanka su yi albarka. Naira 10 sai ta sa Allah ya fitar da al'umma albarkacin wannan goman da ka miƙa. Wani bawan Allah, ina yawan maimaitawa, ya ce da matarsa, "Ki je wajen manzon Allah." Ta ce da shi, "Kai, ka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka nema mana manzon Allah ya yi addu'a mu zama masu kuɗi." Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce, "Ya Rasulallah, kai mun addu'a zama mai kuɗi." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, "To zan maka." Sai gaya wa Ubangiji, Ubangiji ya ce da shi, "Za a yi ma arziki, amma rabin ragowar shekarunka." Kamar a ce shekara 10 zai, aka ce za a baka shekara 5, 5 kuma za ka zauna cikin talauci. Sai ce to yana da shawara, zai je tambayi matarsa. Ya je zauna da matarsa, ya ce to ga abin da annabi ya ce. Abin da annabi ya faɗa ya fi abin da ka gani da idonka. Sai ta ce da shi, "Ka ce a ba mu yanzu." Ya ce da ita, "A yi kuɗi ya zama an talauce ba baya, masifa ce." Ta ce, "Ai ni na ce, kuma za a shiga talaucin tare za mu shiga, amma da sharaɗi ni ce sitiyarin." Ta ce da manzon Allah, "Ya Rasulullahi, a yi yanzu." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗaga hannu ya gaya wa Allah, shikenan Allah ya bashi. Bayan Allah ya bashi, an bashi abin da aka bashi, shikenan aka zo za a fara. Idan aka sai gida za a shiga.
Kenan wannan bawan Allah, duk abin da ya samu sai ce da matarsa, gashi. Sai ta ce, to ba za mu yi amfani da shi ba, ba za mu yi amfani da shi ba sai an saya wa wani mara shi. Haka aka dinga yi tsawon wannan shekara, a misali a ce shekara 5. Haka aka yi. To da shekara 5 ta yi, sai aka ce da shi manzo Allah na kira, ya ce shi kenan. Al'amura sun an tsaya kenan. Ya ce ka je ka ji. Ya zo ya samu manzo Allah, manzo Allah ya ce da shi, Allah yana jinjina ma. Ya ce ragowar shekara 5 ɗin misali, ragowar shekarun an ce ka ƙarasa cikin arziki. To kaga ashe wannan abin yana nuna ma kamar satar ansa ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'a tana canja abin da Allah ya kaddara da wanda ma ba a kaddara ba. Saboda haka in aka lazamci addu'a ana ta yi da gaske, kuma ana cire mutane daga cikin hali da suke ciki, kamar yadda na faɗa na ce kowa zai iya cire wani daga cikin halin da yake ciki. Wani bashi ne ya dame shi, bashin da ya dame shi ya hana shi bacci naira 2,000 ce. Idan ka cire shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, man nafasa min kurba, wanda ya cire wani daga cikin na duniya, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce shi kuma zai cire shi daga cikin duniya da lahira. Ashe idan da za mu yi haka, duk halin da muke ciki Allah zai yaye mana. A mutum ne ka gan shi yana jin yunwa, abin da yake nema so yake ci a ko tuwo ne lami. Ka kira mai abinci ka ce zuba masa, zuba masa kaji a kai, ya gani ya shiga cikin farin ciki. To idan ya haka, sai Ubangiji ya ce kai ma baka iya ba, ni bari ka ga inda nake yi. Kai ma sai a shigar da kai cikin wannan idkhalus surur. Amma ba ka ce wai a'a sai na zama kaza ko na samu kaza zan yi ba, komai kankantarsa ka yi ƙoƙari ka saba da cire mutane daga cikin masifa, cikin bala'i da suke ciki. Ba sai ya gaya ma ba, ba sai ya gaya ma ba. Akwai kalamul hal. Kalamul hal yana nuna wane yana cikin ni'ima ko baya ciki, wane yana neman ɗauki ko baya ciki. To idan kai haka, to shi ma Allah zai maka. ‘Yan uwa, mu dage. Akwai addu'a wacce ake yi da maliya, maliya da dukiya ake yi. Ta fi wacce za ka ɗaga hannu ma ka yi. Wacce za ka yi da abin da Allah ya sare ma ka yi, ka cire wani daga cikin masifa, to take Allah yake ma, ba magana sai an je lahira. Saboda haka ‘yan uwa, a halin da ake ciki, komai ƙanƙantarsa, al'umma tana cikin wani irin yanayi. Wani yana nan wallahi sau uku, sau biyu ma ba ya iya cin abinci. Wani sau ɗaya yake ci. Kai ka ci ka ƙoshi, ka yi ƙat, kai gani kake abin da Allah ya baka wani abu ne na ƙafafa. Ba komai ba ne wannan abin da Allah ya baka a cikin abin da Allah yake da shi. ‘Yan uwa, da wanda Allah ya bashi talauci, da wanda Allah ya bashi ilimi, da wanda Allah ya bashi arziki, duk ɗakin jarrabawa ne. Duk ɗakin jarrabawa ne. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanne Allah sai ya tambaye shi akan wannan abin da aka bashi. Wani yana nan halin da yake ciki na talauci jarrabawa ce, kuma akwai abin da ake da buƙata kai. Wani dukiya Allah ya bashi, kai ma da aka baka akwai abin da Allah ya tsara ma yake so ka yi. Da aka baka ilimi, duk wannan abin da Allah ya ba mutane, ba wai ana nufin ka fi kowa ba ne. A'a, ba ka fi kowa ba ne. Wata jarrabawa ce Allah yake ma. Duk wanda aka ce ko za a yi masa jarrabawa, ɗayan abu uku zai faru. Ko dai ya zama ya samu kora, an kore shi, ko kuma ya zama ya samu promotion, ko kuma ya samu demotion. Dole za a jarrabawa za a samu haka. Saboda haka, ‘yan uwa, ina jan hankalinmu, mu iyayenmu, mu iyayenmu.
Tarbina.
Nan.
Nan yayi. Nan yayi. Mubashir.
Iyayenmu.
Mubashir. Ka koma tarbina.
Iyayenmu.
Ya malam.
Mu iyayenmu wajen taimakawa da iyayenmu wajen fidda 'yan uwa na zumunci da makwabta
Da wanda Allah ya kawo ma cewa.
Dan yi can. A'a, nan ɗin sahu ne abin da ya sa ni nan wajen sahu ne. Eh, sahu ne.
Saboda haka yan uwa, a iyayi, a iyayi gwargwadon abin da Allah ya sare ma, gwargwadon abin da ba sai ka faɗa ba.
Eh, a, eh, Saboda kaga sahu ne can.
Na taimako.
Wajen liman.
Kuma ka zo yin taimakon, ka iyayi a irin yadda kake da shi, ka zara mutum daga cikin halin da yake ciki, kai ma Allah zai zare ka. Muna roƙon Allah, Allah ya zare mu daga cikin wannan halin da muke ciki. Ƴan uwa suna cikin wata musiba kala kala, wani abun ma ba zai faɗi ba an zo an gaya ma. Saboda haka ƴan uwa, a duba al'amura da kake ciki, kai ma ba dabarar ka bace da wayanka, Allah ne ya baka domin ya jarraba ka. To ka kalli waɗannan al'amura da idanun basira, ka ga yaya ya kamata ka yi, yaya ya kamata ka taimaka. Wannan abun ba rubuta ma aka yi aka ce wannan abun da aka baka an ka zauna da shi kenan dindindin ba. Ta iya yiwa wani ɗan lokaci ne aka baka, wata rana za a iya wayan gari an kwaci. Mutum nawa ne suka zama multimillionaires kuma aka waye gari ba ko sisi? Idan mulki aka baka, tabbas wata rana za a waye gari baka. Saboda haka ka yi amfani da wannan damar da Allah ya baka, ka yi wa Allah abin da yake so. To in ka yi wa Allah abin da yake so, shi ma zai ma. Yan uwa, akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana da abin da yake so, ɗan adam yana da abin da yake so. Idan ka yi wa Allah abin da yake so, to shi ma zai ma abin da yake so. Idan ba ka yi masa abin da yake so ba, to wannan abin da kake son ko dai ya hana ka, ko kuma ya baka abin da kake so ya wahalar da kai a kansa. Yan uwa, ba sai an gaya ma yaya Allah yake baka abin da kake so kuma ya wahalar da kai da shi ba. Saboda haka lalle mu duba a ko menene akwai cewar addini a ciki. Mulki ne, zamantakewa ne da iyalanka, zamantakewa da makwabtanka, zamantakewa ne da ainihin ƴaƴanka. To duk akwai abin da addini ya ce. Idan baka sani ba, Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani. Allah ya faɗa mana, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Da yawa ba wanda baya son wani abu da yake so a zuciyarsa Allah ya yi masa. Allah ya yi ma, to kai wa Allah abin da yake so. Babu abin da yake sama da ka taimakawa bayinsa. Mu lazamci wannan da abin da za ka iya.
Ta daidai yadda za ka iya. To in za ka yi haka, to Allah zai taimaka ma. Abinda kuma Allah zai iya baka wanda kake so ya wahalar dukiya baka ita kuma ya cire ma jin daɗi, ko kuma ya baka mulki cire ma jin daɗinsa. Amma an baka dukiya, kai da cewa jarrabawa ce.
Ba za a jarrabawa ai ba ta karatu. Shi ne abin kita a
Ne Allah yake so ka yi da wannan dukiyar. Idan an gaya ma abin da Allah yake so a yi da wannan dukiyar, to ka sani kamar aike ne, in wannan je kai ka kaza da shi, sai a yi. To in an yi, to za a samu natija, tabbas Ubangiji zai wani abu. Amma idan ba kai ba, to kar kai wa tunanin wai za a wanye lafiya, wallahi ba za a yi ba, wallahi ba za a yi ba. Saboda haka ƴan uwa, mu kiyaye waɗannan al'amura, kar ya zama Allah ya baka wani abu na dukiya ka zama kana hutawa waɗanda Allah bai ba su ba kamar wani abu ne, ko kuma Allah ya baka wani mulki ka canja Kana ganin cewa kai yanzu kai ne kake kan wani matsayi, gobe ta iya yiwuwa na ce ba kai ba ne, ta iya yiwuwa an jima dan ya kashe wasu suna kai. To kai ma ka yi ƙoƙari ka yi wani abu wanda ranar da aka ce ba kai ba ne, in ka duba wannan abun da ka yi sai ka ji daɗi, ka yi wa Allah wani abu da yake so.
A lokacin da ka samu wata dama, dan dama idan ta zo wani to ne take zuwa ma ba ta ƙara zuwar man ba.
Idan dama ta zo ma, ka yi amfani da ita
cikin sarrafa ta cikin abin da Allah yake so.
Idan ka yi haka,
to za ka ji daɗi, ko da bayan wannan abin ya shige za ka ji daɗi. Arziki ne Allah ya baka ta ƙarƙashin ƙasa, a'a, ma'aikaci ne kai, yi wa albashin da wani wato wani minus a cikin albashin 10,000 ce, to cire 1,000 ka ce wannan aikin Allah zan yi da shi. Kai ka san yaya za ka sarrafa shi ta yadda ka so. Allah na kallon ka duk lokacin da kai wannan yi. A ɗan kasuwa ne kai, ka san me kake samu a sati ne, a kwana ne, ka ce minus kaza a cikin wannan dukiyar. Abin da za ka yi, ciyarwa za ka yi. Kuma wannan ciyarwar, alkhairin da yake cikin yana da yawa. Yana daga cikin abubuwa waɗanda Fir'auna ya riƙe. Annabi Musa ya shekara 40 yana addu'a Allah ya halakar da shi. Shiru, ya ce da Allah, ya Ubangiji, na ji shiru, ya ce na hanka ma, amma yana yin wani abu wanda wanda yake yin wannan abun ba na halaka shi, ka yi addu'a cire man wannan abu. To daga ciki akwai ciyarwa. Yan uwa, ba kowa Allah ya azurta shi da damar da zai yi ba. Ciyarwa ba sai ka tara mutane a gidanka ba, akwai yadda za ka yi ka yi. Idan ka yi, Allah zai kalle ka, kuma in ya kalle ka zai ba. Saboda haka yan uwa, mu dage. Idan ka mutu, kai kaɗai ka mutu. In dukiya ka tara wa yayan, ba lallai bayan ka mutu wani ya ɗaga hannu a rana ya ce Allah ya ji kan babana ba. Ka nema wa kanka abin da ranar da ka mutu da ɗanka ya tuna ka da kar ya tuna ka, kayi wa Allah abin da shi ba zai manta da kai ba. Yan uwa, kuma ya baka damar da za ka yi, ya baka damar da za ka yi, kuma ya gaya ma yadda za ka yi. Da ya turo mu, bai turo mu kamar dabbobi ba, sai ya turo mu ya saita mu, sai da ya turo mana annabawa 124,000. Kuma mu ummati Muhammadin ya zaɓe mu. Sai ya ce to na ga nasa, wannan annabin nasa ne, ba wanda yake so sama da shi a halitta.
Duk lalacewarka
a ummati Muhammadin, kana al'ummar manzon Allah, abun ka ji daɗi ne. Duk lalacewarka, ka kalli kanka ka ce wai kai yau kai ne ummati Muhammadin, kana cikin ummati Muhammadin. Wallahi ba karamar ni'ima ba ce. Ko ba ka kalli kowa ba, ya kamata al'amuranka ka dinga kallon manzon Allah. Duk lokacin da kaji an ce annabi ya yi hawaye, ba a kansa ba ne, a kanmu ne.
Duk abin da zai janyo mana
masifa ko ya jefa mu haɗari, annabi ya gaya mana abin da za mu yi mu tsira daga wannan haɗarin.
Duk abin da zai zama alkhairi gare mu,
manzo Allah bai tafi ba, duk sai da ya gaya mana. To me rage mana? Kawai mu yi. Wanda baka sani ba, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ka je kai tambaya. Yan uwa, wata rana za a zo gwargaranka, za ka so ka ce da Ubangiji, ya Ubangiji, ina ma za a dawo da kai duniya, a ce da kai sam an shige wannan gurin. Ko kuma a zo dab da za ka mutu, an zo dab,
ka ce kana neman ka
tuba, an riga an rufe wannan tuban, amma yanzu babu wanda ya san me za a yi an jima.
Ka ɗaga hannu ka tubar wa Allah.
Allah ya yi alƙawari, shekan ya ce zai batar.
Allah ya ce in ka batar
aka tuba, ni kuma zan yafe. Sai ce zan sake batarwa, sai ce in ka sake batarwa,
in za ka batar ka sa shi ya ta sabo na so 70, yayi
ya tuba, yayi ya tuba, in dai bai gaji ba, ni ma ba zan gaji ba. To kaga wannan ba karamar ni'ima ba ce, in ban da mu ummatu Muhammad ba wanda aka yi wa haka. Saboda haka ƴan uwa, mu riƙe, mu ta istighfari, mu ta hailala, kullum ka dinga tunani, Menene Allah ya ce? Me Allah ya turo ka duniya kai? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. An turo ka ne ba dan wani abu ba, ka bauta masa. To bauta haka ake yi? Sai an koya ma. Yaya ake koyawa? Sai an yi karatu. Idan babu damar karatu, ka tambaya, ya zan yi kaza? A komi da yawa mutane ba sa tuna addini sai an ɗau ruwa za a yi alwala. Ɗauka ake wai lokacin da za a yi alwala ne addini yake. A komi naka, komai komai akwai cewar addini a ciki. Abin da ake nema, ko me za ka yi, ka ji menene ko abu kaza da zan yi, Allah ya yarda da yi, ya ce na yi, halal ne ko haram? In haram ne, to ka baka neman zaɓi, ko ya ga da gare ka wannan abu, ka haƙura da shi. To in kai haka za ka zauna lafiya, kuma za ka shirya da Allah lafiya. Lokacin da za ka mutu ana ta koke-koke, kai ba ta koke-koken kake ba, kana Allah Allah kake,
ai gaggawa a je a binne ka.
Idan ka sabanin haka ne, kana ta ihu
ba wanda yake ji.
Ya kai kanka, ya kai kanka, ina za a da kai? Saboda ka riga ka saba wa Allah, ka karanta kuma ka san ba zai bari ba. Yan uwa,
mu iyayenmu.
Muna kuma roƙon Allah, wannan hadisi da manzo Allah yake cewa yawan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokuta da ake karɓar addu'a. Lokutan da ake karɓar addu'a suna da yawa, malamai sun faɗa. Daga ciki akwai lokacin da ake sallah idan an tafi sujjada, shi ma lokaci ne na a karɓar addu'a. Malamai sun ce bayan an idar da sallah lokacin karɓar addu'a ne. Lokacin da aka idar da kiran sallah lokacin karɓar addu'a ne. Tsakanin kiran sallah da tada iqama lokacin karɓar addu'a ne. Bayan tada iqama lokacin karɓar addu'a ne. Lokacin zubar ruwan sama lokacin karɓar addu'a ne. Akwai kuma wani lokaci wanda kullum wannan lokacin haka yake. Wannan lokacin shine kamar 4 zuwa 4 da wani abu. Ka iyayenka kaga kana miƙewa a wannan lokutan wanda ake cewa maza Allah sallallahu alaihi yake cewa Ubangiji yana saukar da rahmaniyarsa a daidai wannan lokutan. Sai ce a zaga a ji su wane ne suke da buƙata. Duk wanda aka samu yana da buƙata a gari waje na yi masa. Wani yana nan yana ta bacci, sai kuma kana zaune kana ta cewa Allah, Allah, Allah. Kuma yan uwa, abin da ya kamata in an daga hannu ana addu'a, ka dinga addu'ar dawwamar musulunci. Allah, yadda ka yi ni a cikin musulunci, Allah ka kashe ni cikin musulunci. Da yawa an karanta da yawa waɗanda sun kai wani matsayi a wajen Allah, amma Allah ya baro su sun mutu cikin kafirci. A yi addu'a duk lokacin da aka gaya ma wannan lokacin ijaba ne, to ka yi addu'a, lalle Allah ina ma magiya yadda ke ni cikin musulunci ba shawara aka baka ba, Allah ina maka magiya ka kashe ni cikin musulunci. Allah ka bani sabati, ka tabbatar da imani cikin zuciyata. Allah,
wannan imanin da nake da shi
komai kankantarsa, Allah in dai ban fa haka ba, Allah kar ka gaza haka. Allah, abin da ka ɗora min na nauyi wanda ka tabbatar kai ta wannan wasu abubuwa da kake so ka Allah ya yi. Haka lokacin da za ka yi addu'a, ka yi wannan abubuwa, idan kai sa'a ka dace da lokacin da ake karɓar addu'a, Allah ya ce na yi, to ba zai dawo ya ce da kai a'a ba, dan ya fi ƙarfin ya ce ya yi kuma ya dawo ya ce a'a. Shi yasa ke nan da Ubangiji ya ce to ka fita na halaka ka, sai ce anzirni ila yawmi yub'athun. Ya Ubangiji, ina so ka jinkirta mun zuwa tashin alkiyama. Sai ce na jinkirta ma. Sai ce to wallahi tun da ka jinkirta mun, wallahi sai na halaka bayinka. To ya san duk abin da ya faɗa ba zai dawo ya ce na fasa ba. Ai ya fi ƙarfin wannan. Saboda haka mu ma mu fake
mi ta magiya,
tunda ba wahayi za a yi mana ba, ba kuma ganewa za mu yi Allah ya yi mana ba.
Kai ta magiya har sai ranar
da bakin ka ba zai buɗu ba. Allah ine maka magiya ka tabbatar da ni cikin musulunci.
Allah ine maka magiya
ka tabbatar da zuciya ta taɓa kwaci.
Allah, idan mutuwa ta zo mun, Allah ka kashe
ni cikin imani.
ta ɗebe mu mu manta da Allah. Kada wannan ɗebe mu mu manta da Allah. Saboda haka idan an yadda idan za an ce ƙarfe 3 ko an sallar asuba, to in za a je wajen Allah ya kamata a ce shi ma ana tashi. Ka saba wa jikinka tashi irin waɗannan lokuta, kana ta addu'a, Allah yi mun kaza, Allah yi mun kaza, Allah yi mun kaza. To idan ka saba da wannan, ko an shirya ko ba a shirya ba, wannan lokaci haka za a tashi. Yan uwa, muna roƙon Allah, Allah wannan gurɓacewar zamani da halin da ake ciki, Allah muna tawassuli da manzon Allah, Allah ka yaye wa al'umma, Allah ka yaye wa al'umma halin da ake ciki, Allah ka yaye. To mu koma kuma ga Allah, mu daina daga kai muna cewa shugaba ne na kaza ko shugaba ya kaza ko shugaba ya kaza. Wannan hadisin da annabi yake cewa Allah yana canza kaddara da sababin addu'a.
Abin da ya kaddara, ya kaddara wannan abin haka ya kaddara ma, amma idan ka dame shi da magiya sai ya ce ya canja. To mu zama mun yi haka, idan muka yi haka,
Lallai Allah zai kula da mu kuma zai mana abin da muke so. Muna roƙon Allah alkhairin da yake cikin wannan rana ba dan mu ba, muna roƙon Allah,
Allah ya tabbatar mana da shi. Allah, halin da al'umma suke ciki cikin wannan yanayi,
Allah ka yaye mana baki ɗaya. Allah ka saukar mana da alkhairi
da yalwa da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu, cikin unguwoyinmu, cikin garuruwanmu. ‘Ya'ya da ka ba mu zuriya baki ɗaya, Allah ka shirya mana su.
Allah, masu shaye-shaye
da sara suka da ɗauke-ɗauke, Allah bayinka ne. Allah, muna tawassuli da wannan guri, muna tawassuli da wannan rana,
Allah ka shirya mana albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Masu mulki,
Allah ka ainihin dafa musu. Ya Allah, masu dukiya, Allah muna roƙonka ka sanya musu albarka cikin dukiyoyinsu. Masu ilimi, Allah ka ba su ikon faɗa gaskiya da faɗin gaskiya dan alfarmar annabi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.